Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A cikin bidiyon mu na ci gaba da kawo muku abubuwan da suka faru a tarihin addinin Musulunci a shekara. A 2 ga watan Muharram, shekara ta 61 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imamu Husaini dan Sayyida Fatima alaihi salam ya isa filin Karbala, inda a nan ne aka kashe shi bayan isansa da kwana 10. Sannan a kwana 3 na watan Muharram, shekara ta 61 bayan hijira, Ubaid Umar bin Sa'ad da rundunarsa na mutanen Kufa waɗanda suke bin Yazid bin Mu'awiya suka isa filin Karbala domin hana Imam Husaini ƙetare wajen da kuma hana shi zuwa ko'ina. Wato aka umarce su tsayar da Imam Husaini a wajen su yi garkuwa da shi, inda suka zo kuma suka tsara Imam Husaini a wannan waje. Sannan a 4 ga watan Muharram, shekara ta 61 dai bayan hijira, Ubaidullah bin Ziyad ya tara mutanen Kufa, inda ya musu bayanin cewa duk wanda ya taimake Imam Husaini ya yi taransa, inda ya tsorata mutane, kuma mutane saboda kyalancin ikhlasi wa'inda ba su zo sun taimaka ma Imam Husaini alaihi salatu wassalam a wannan lokaci ba. Sannan kuma a 5 ga watan Muharram ne tarihi ya tabbatar da cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tsaga teku, inda Allah subhanahu wata'ala ya halakar da Fir'auna da jama'ar Fir'auna, inda kuma Allah ya tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan kuma a 6 ga watan Muharram ne sauran rundunonin Yazid bin Mu'awiya suka ƙaraso garin Karbala domin kashe Imam Husaini alaihi salatu wassalam, wato a shekara ta 61 bayan hijira, kuma kwana 6 a watan Muharram, runduna Yazid bin Mu'awiya suka ƙaraso Karbala, inda suka haɗu da rundunar Umar bin Sa'ad ibn Abi Waqqas domin kashe Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Kada ku manta, shi Umar bin Sa'ad shi ma sahabi ne, babansa ma sahabi ne. Sannan kuma a wannan shekarar ne Habib ibn Muzahir, wato a 6 ga watan Muharram, Habib ibn Muzahir ya tara mutanen kabilansa na Asad, inda ya musu bayanin cewa su zo su taimaka ma Imam Hussein alaihi salam, inda ya kira su kuma ya musu gargaɗi na illar rashin taimaka ma Imam Hussein alaihi salatu wassalam, duk da cewa hakan bai ɓarar da su ba kuma bai sa sun taso domin su taimaka ma Imam Hussein alaihi salatu wassalam ba. Sai dai shi Habib ibn Muzahir ya zo ya ba da ransa domin kara ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Haka nan dai kuma a shekara ta 400
bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma 6 ga watan Muharram dai, Sharifu Radi ya yi wafati, inda ya koma ga Rabbul A'ala, wato ma'abocin Nahjul Balaga. Ina nufin wanda ya tattara maganganun Imamu Aliyu alaihi salatu wassalam ya rubuta littafi mai suna Nahjul Balaga. To a 6 ga watan Muharram shekara ta 406 ya yi wafati ya koma ga Rabbul A'ala. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna ASJ Tama TV, sannan ku danna mana subscribe kuma da liking a YouTube ne, Instagram ne, TikTok ne, Twitter ne, har ma da Facebook da WhatsApp. Ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.